Haba ranka yaɗe. Ina ma rana wannan abu.
Ba a bamu ba, ta yaya za a she mu ne za mu bayar?
Kwata-kwata babu adalci, wannan kama karya ce ƙarara.
Ko kaɗan, gwamnati ta fito da wannan hanyar ne ta yadda za ta sama wa rayuwarmu rayuwa cikin salama da aminci.
Ina dalilin amsa haraji hannun mutane?
Gwamnati za ta karɓi haraji ne a hannun mutane. Ta haka ne za a gano ƙididdigar adadin al'ummar da suke rayuwa a wannan jiha tamu ta Katsina. Ta haka ne za a iya gano ɓata gari da suke tsallakowa daga wata jihar suke shigowa jihar Katsina don satar al'umma ko dabbobinsu.
Amma mallam, ni abin da ba shi wane da ɗan dabbobin ganawa a ce min zane biya masa jangali, shine abin da abban gane ba.
Za a karɓi harajin dabbobi ne don sanin adadin mutanen da suke kiwon dabbobi da kuma ƙididdigar dabbobin da suke kiwatawa, kuma duk gwamnati za ta samar da wannan. Idan har suka ƙaru ba tare da bayanin siyo su kai ko mutuwa aka yi aka bar maka gado ba, idan kana ɗauke da guda 10, maƙocinka na ɗauke da guda 5, idan har naka ya zama guda 13, wannan maƙocin naka ya ci giyar dabbobinsa an ɗauke masa guda uku, babu makawa za a gayyaci mutum hukuma mafi kusa da shi sai ya faɗi ta ina ya mallaki wa'annan guda 13, dan ba lokacin haihuwarsu ne ya yi har suka haihu suka ƙaru da za ka mallake su ba.
A baya da ni da al'umma ta ba mu fahimci wannan haraji ba ne. Babu shakka za mu taimaki gwamnatinmu domin ta taimake mu.
Gwamnati ta yi wannan abin da kyakkyawan manufa da kyakkyawan tsari.
Gwamnati ta yi wannan abu da kyakkyawan manufa da tsari.
Wannan harajin da za a karɓa, shi kanshi gurin kiwon dabbobi za a iya samun musu da mashaya da kuma sama musu abincin da za su ci ba tare da mai kiwo kullum yana shan wahala ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.